Pixie Fox, wata matashiya 'yar ƙasar Sweden, 'yar shekaru 25 da haihuwa, wacce a rayuwarta aka yi wa plastic surgery, ma'ana tiyata domin sauya tsarin halitta, har ɗaiɗai har sau 200 a rayuwarta, wanda sai ta kai da an cire wa Pixie Fox wasu ƙasusuwa na haƙarƙari har ƙasusuwa guda shida, domin dai kawai ta koma kamanceceniya da wata macen cartoon wadda take kallon shirye-shiryenta, kuma ta kasance ita ce role model, ma'ana wata take matuƙar birgita da kuma koyo da ɗabi'unta. Kamar yadda 'yan mata da dama suke da burika a Turai, wasu burinsu na zamowa masu bincike, wasu kuma burinsu na zamowa masu tallan kayayyakin ƙawa da sawa, wasu kuma burinsu na zama jarumai, celebrities na fim. Amma ita Pixie Fox ta zaɓi kasancewa guda daga cikin hamshakai 'yan baiwa wanda za a dinga buga misalinsu, wanda kamanninsu suka bambanta ga tsarin halittar mutane zuwa kamannin cartoon. A halin yanzu Pixie Fox ta kashe kuɗi wanda ya kai rufi 1,700,000, wanda kuma a kuɗin Najeriya ya daidai da miliyan 32,330 da wani abu a lissafinmu na kuɗin Najeriya, domin ganin an mata waɗannan canje-canje na tsarin halitta domin komawa kamanceceniya da macen cartoon. Wato a halin yanzu dai za mu iya cewa muradan Pixie Fox sun cika, kasancewar an cire mata waɗannan ƙasusuwan na haƙarƙarinta har guda shida domin ta kamanceceniya da jarumata macen cartoon ta cikin shirin series na TV, wanda a halin yanzu masana sun ce kaurin kunkumin Pixie Fox ba zai wuce inci 16 ba. Wannan shine, Allah ya samu dace.